الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، muna cikin sifatu au kitabu sifati salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, ko babu sifati salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin wannan littafin na Umdatul Ahkam min kalami khair al-anam alaihi salatu wassalam. Za mu tashi hadithin Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala: ما صليت وراء إمام قط أخف صلاة ولا أتم صلاة من النبي صلى الله عليه وسلم. وأن حديث أنس بن مالك yana kore kasancewar wai ya yi sallah bayan wani limami wanda ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallah mai cikakkar sallah kuma mai sauƙi. Sallar ta haɗa siffa biyu, ga cika kuma ba ga sauƙaƙewa. Ya ce: ma sallaitu wara'a imamin qattu, ban taɓa yin sallah bayan wani liman ba tun da nake, qattu. Ya ce akhaffa salatan, wanda fi sallah mai sauƙi, wala atamma salatan, ko kuma wanda fi cika ta, ga cika sallah kuma ga sauƙi, minan nabi sallallahu alaihi wasallama, fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan a nan an hada, ana son liman ya hada tsakanin cika sallar shi kuma ba tare da ya tsananta ba. Yana ya ce a sauƙaƙe kan mutum ya tawaye ta ta zan bata cika ba, ya ce a cika kuma kan mutum ya zama ya tsananta ta yadda za a sha wahala. Wannan shine ake so. Sannan kuma sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce ta cika kuma ta fi sauƙi. Kenan ana son masallaci shi koyi da ita idan ya samu dama. عن أبي قلابة عبد الله بن زيد الجرمي البصري قال: جاءنا مالك بن الحويرث في مسجدنا هذا فقال: إني لأصلي بكم وما أريد الصلاة، أصلي كيف رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي. فقلت لأبي قلابة: كيف كان يصلي؟ قال: مثل صلاة شيخنا هذا. وكان يجلس إذا رفع رأسه من السجود قبل أن ينهض. أراد بشيخهم أبا يزيد عمرو بن سلمة الجرمي. وأن حديثنا أبو قلابة شي ما daga cikin wanda Bukhari kadai ya rawaito shi, bai zo cikin Sahih Muslim ba. Abu Qilaba yake cewa, wanda shi sunan shi Abdullah ibn Zaid al-Jarmi, qala: ja'ana Malik ibn al-Huwairith, ya ce Malik ibn al-Huwairith ya zo wajen mu fi masjidina hadha, a cikin wanda masallacin namu. Faqala, sai ya ce: inni la usalli bikum, zan muku sallah, wa ma uridu salata, amma asali can da ba nufin sallah nake ba, kawai usalli kaifa ra'aitu Rasulallahi yusalli, zan muku sallah ne dan in gwada muku yanda kaifiyar da ni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallah. Fa qultu li Abi Qilaba, sai na ce ma Abu Qilaba: kaifa kana yusalli, kaka ne muku to ya ne yake sallar? Qala: mithla salati shaykhina hadha, ya ce kwatankwacin sallar malamin mu wannan ya take. Wa kana yajlisu idza rafa'a ra'sahu min as-sujudi qabla an yanhada, ya kasance yana zaunawa idan ya dago daga sajada ta biyu, kenan raka ta farko ko ta uku, kamin yayi tsaye sai ya zauna. Arada bi shaykhihim Aba Yazida Amr ibn Salama al-Jarmi, wannan shine malamin nasu. Kenan wannan hadisin yana karantar da jalsar da malamai suka ce ma jalsatul istiraha, ita ce idan mutum ya dago daga raka ta farko, kamin ya miƙe tsaye sai ya ɗan zauna ɗan lokaci, sannan sai tashi, ba a cewa komi cikinta. Kuma sunna ce kenan, ko da an rawaito yawancin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu ta a ciki, yana nuna cewa ba wajibi ba ce kenan, wataran mutum zai yi, wataran kuma ba zai yi ba. Tare da cewa wasu sun tawilance cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya yi ta yayin da jikin shi ya yi nauyi bayan ya kwana biyu kamin ya rasu. Wannan tawilin kuma ba daga sahabbai shike ba, saboda kenan sahabbai su ne aula da su gane cewa ya yi ta ne dan girma ko ba dan tsufa ba.
Domin inda ya yi ta dan tsufa ne, da su sun gane ba za su koya mutane ita ba. A taƙaice ne jalsa ce da sunna ce, idan mutum ya yi ta ya yi, in kuma bai yi ba ma ba matsala insha Allah subhanahu wataala, in dai ba kyamar sunna yake ba. Lokacin da ake yin ta a cikin raka'a ta ɗai, bayan raka'a ta ɗai afwan, kuma da bayan raka'a ta uku kamin a miƙe tsaye. Sannan a nan ya halatta kenan ko da baka da niyyar sallah, ka zo ka tsira sallah dan ka koya mutane, ka gwada musu yanda ake yin sallah ingantacciya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba a cewa kayi ba da niyya, a'a, niyyar lalle akwai niyyar ibada kuma da akwai niyyar karantarwa, wadda niyya ce mai ƙarfin gaske. An Abdullah ibn Malik ibn Buhainata radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama kana idza salla farraja bayna yadayhi hatta yabdu bayadu ibtayhi. Abdullah ibn Buhainata radiyallahu anhu ya ce Ramazan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yana sallah, kana sa idza salla farraja baina yadayhi, yana budewa tsakanin hannayen shi, hatta yabduwa bayadu ibtayhi, har sai horin hamuttan shi ya bayyana. Wannan yana nuna dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin sallar shi cikin nishadi, dan galibi wanda ke yanda ke kiuya cikin aiki bai jin daɗin yin shi, shine ke kakkame jikin shi, yana mammatsi, yana son jiki. To idan mutum ya zama cikin nishadi yake, to yana sakin jikin shi ya aiki yanda ta kamata. To nan wurin sajada, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi duka ya sajada, ya ɗora hannun shi ƙasa, yana buɗe kafaɗun shi kenan, ya buɗe hamuttan shi ta yadda ba zai mammatse ya gaggame ba haka. Wannan shine sunna, matuƙar ba an matse ka ba cikin sahu ta yadda ba za ka samu damar walawa ba, kenan ka saki jikinka ka yi sajada, kuma ba tare da wani mubalaga ba, ka bankare hannunka duka, a'a, ka dai dan wawware ka matse ka dunkule wuri guda. Wannan siffar kuma ga maza har mata ma, saboda su malamai sun nuna cewa mata su ba za su ware hannayensu ba su game jikinsu. Wannan bai tabbata ba. Galibin siffar ta zo ana umartar maza su yi, to su ma haka nan mata za su yi. Istisna'at a ayyukan sallah ba su da yawa. Saboda haka sunna dai ce da macen da namiji, tunda mace cikin hijabin ta take kuma ba wani cikin gari take ba, kenan za ta yi sallah ne cikin nishadi, ita ma ta sake jikinta ta bauta Allah subhanahu ta'ala, tunda mawqifi ne na ibada, ba mawqifi ne na kasala ba. Kasala cikin sallah siffa ce ta munafikai, Allah ya tsare mu. An Abi Maslamata السعيد ابن يزيد قال: قال سألت أنس بن مالك رضي الله عنه: أكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي فينا عليه؟ قال: نعم. وانا حديث نا أبو مسلمة يتشي نا تنبي أنس ابن مالك، شن من الله صلى الله عليه وسلم يا كسنتي yana sallar takalman shi? Anas ya ce eh. Shikenan, kenan mustahabbi, balma an yi umarni a wani hadisin cewa mu yi sallah cikin takalman mu don mu saba ma Yahudawa, su ba su yin sallah da takalma. To nan kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin hakan. Ya halatta mutum ya sallah da takalman shi, musamman ma galibin takalma in ka tabbatar masu tsafta ne shikenan. Sai in ka tabbatar ko ka zaton cewa akwai najasa ciki, to wannan kana ka hidda su, ko kuma in ya zama kana da yaƙinin masu lalace, to wannan ba za ka yi sallah a cikin su ba. عن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي وهو حامل أمامة بنت زينب بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي العاص ابن الربيع ابن عبد شمس، فإذا سجد وضعها وإذا قام حملها. وأن حديثنا أبو قتادة رضي الله عنه ينا بين تيند من الله صلى الله عليه وسلم يكي صلى وهو حامل الأمامة بنت زينب، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي، يلا يصلى وهو حامل أمامة، شنا دوكي دا أمامة جي كان يشي yana cikin sallah yana ɗauke da ita. Ita ce Umama binta Zainab binta Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babanta kuma shine Abul As ibn Rabi' ibn Abd Shams, shine baban Umama mijin Zainab. To ya cike manzo Allah sallam cikin sallah, fa idza sajada wada'aha, kenan shi na ɗauke da ta, inda ya sajada sai ya aje ta gefe sai shi sajada. Wa idza qama hamalaha, da ya tashi kuma sai ya ɗauke ta.
Wannan shi na nuna ta yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ke kulawa da yara, kuma bai tsantsanin su, yana musu lele da ɗauka har cikin ibada ma bai aje su. Kenan irin wannan motsi na buƙatuwa, ko da mace tana da yaro yana wata kuka, za ta jiddo shi ko ta ɗauke shi cikin sallah, wannan bai hana komi, bai ɓata sallah. Kenan sawa'an kana mutum mamu ne ko kuma liman ne, matuƙar da kai buƙatuwa ga wannan motsin, to insha Allah ta'ala babu wani abu sai mutum shi. Amma inda ce ba darura ne, kawai motsi haka nan bar amfani, wannan shine ake ganin idan yayi yawa zai bata sallah. Amma dan motsi komai ya yawaita, in dai dan gyaran sallah da buƙata ne, to wannan da sauƙi. In ya zama kuma dan kaɗan ne, to kun ga wannan bai da ma matsala insha Allah subhanahu wataala. An Anas, na'am, na'am, maji ba duk da kake, duk da kai ya ke ɗaukan mutum, ko sai an ba da ta kaifiya ta musamman nan da kai, na'am. Idan ya zama ba wani wuri da su bata, in ya zama akwai tafi shin hudadde ta yadda idan an shiga cikin masallaci za a karantar da shi, kenan kaga in za a cuta mu wani ko a cuta musu ko wannan ba za a yi ba. Amma in ya zama ba cikin masallaci ne ko kuma masallacin ƙasa ce zalla ko kuma takalmin sabi ne, sai mutum shiga da kayan shi ya sallah da suna. Wannan dole mutum sai in kaya ne wanda yake rataye da shi, sai ya hidda yadda dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallar takalma, Jibril ya ga mai da kuka kazamta, ya cire su yadda. In abu ne mai ciruwa sai a cire a yadda. عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اعتدلوا في السجود ولا يبسط أحدكم ذراعيهم بساط الكلب. من الله صلى الله عليه وسلم كيتشوا اعتدلوا في السجود، كديدتو أتكين سجدة، ولا يبسط أحدكم كدين كو يشنفد ذراعيه، ذراع شي guda biyu، in bisatal kalbi، kamar yadda kare yake shimfiɗa zira'in shi. Kenan wannan koyi ana hana mu koyi da dabbobi a cikin sallah, musamman ma a nan an hana mutum ya shimfiɗa zira'in shi kamar yadda kare shi ke yi. Can baya na ishara a irin hai'a da kaifiyoyin da an hana mu mai koyi dabbobi a cikinsu, to wannan yana daga ciki. Babu wujubi tuma'ninati fi ruku'i was sujudi, babin wajabcin tuma'nina. Tuma'nina ita ce natsuwar gabbai, fi ruku'i was sujudi, a cikin raka'a, ruku'i kuma da sajada. At-tuma'nina da ita da khushu'i. Ita tuma'nina rukuni ne a cikin sallah, shi kuma khushu'i ruhin sallah ne. Da in mutum ya tuma'nina babu sallah, babu cikin sallah, in ya sallah babu tuma'nina, to sallar shi ba ta yi ba. In kuma ya yi ta babu khushu'i kwata-kwata, to ana iya ta yi amma ba a karɓa ba. Saboda khushu'i shine ruhin sallah, tumanina kuma babbar rukuni ne wanda sai da shi ake karɓar sallah. Saboda haka har ana cewa ba ta yiwa mutum ya yi sallah da khushu'i amma babu tumanina, dan in gabbai ba su natsu ba, zuciyan ma ba za ta natsu ba, da waya ta natsu. To in mutum ya yi haka nan kin kuma ya zama ya yi ga khushu'i amma babu natsuwa, to sallah dai ba ta yi ba. In kuma mutum ya yi tumanina cikin sallah, gabbai sun natsu amma khushu'i babu, hankalin shi na wani waje, hankali kare bai san me shike ba, to yana iya yayi sallar kuma babu lada ko dai. To shine at-tumanina, shine natsuwar gabbai, khushu'i kuma natsuwar zuci. An Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama دخل المسجد فدخل رجل فصلى، ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ارجع فصل فإنك لم تصلي. فرجع فصلى كما صلى، ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ارجع فصلي فإنك لم تصلي ثلاثا. فقال: والذي بعثك بالحق لا أحسن غيرها، لا أحسن غيره فعلمني. فقال: إذا قمت إلى الصلاة فكبر، ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن، ثم اركع حتى تطمئن راكعا، ثم ارفع حتى تعتدل قائما، ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا، ثم ارفع حتى تطمئن جالسا، وافعل ذلك في صلاتك كلها. وأن حديث wanda yawancin malamai ke ce mai hadithul musi'i salatahu. Wannan sahabin kuma sun shi Khallad ibn Rafi'. Khallad ibn Rafi' shine Abu Hurairah ke labarin cewa ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo masallaci, sai wannan mutumin ya shigo, thumma ja'a fa sallama ala nabi sallallahu alaihi wasallama. Kenan shi mutumin ya je yayi sallah, sai ya zo yamma manzon Allah sallama. Da yamma manzon Allah sallama, sai manzon Allah ya ce mishi irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah dan kai ba kai sallah ba. A wata riwaya ta hadisin sai da manzon Allah ya maida mishi sallama, kenan ya ce mishi irji wa alayka salam, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Shi kuma gashi yayi kabbara, ya duka, yayi sajada, yayi tahiya, amma kuma an ce bai sallah ba. Sai da ya koma faraja fa salla kama salla, sai ya koma ya salla kamar yadda yayi farko. Thumma jaa, sai ya zo fa sallama ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, ya sake sallama ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ya amsa sallama, yake ce mishi irji fa salli, ko ma kai sallah, fa innaka lam tusalli, domin kai ba kai sallah ba, har sau uku. Da in ya zo yamma manzo Allah sallama, manzo Allah kuma ya amsa sallama, kuma sai ya ce mishi kuma ko ma kai sallah, bayan kuma ya sake yayi. A ƙarshe dai kala ya ce wallazi ba'athaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ma uhsinu ghayrahu, ban iya yin wani wanda ya wannan, ban iya yin wani wannan, wanga kaɗai na iya, fa'allimni, yanzu koya mini. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan sai da ya bar shi ya kwadaito da shi kanshi ma ya san bai iya bai so a koya mai, sannan zai koya mishi. Fa qala, sai manzo Allah ya ce idza qumta ila salati, idan kai tsaye za ka yin sallah, fakabbir, to kai kabbara, thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, sannan ka karanta abin da ya sauƙaƙa na alqur'ani, Fatiha kenan. Shi yasa hadisi da ke fassara wannan la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Amma su daga cikin Hanafiya suna ganin saboda nan wurin manzo Allah ya ce thumma qra ma tayassara ma'aka, kenan Fatiha ma ba dole bace. To amma dai wannan ba shi ba ne, hadisi ana gama su baki ɗaya ai aiki da su. Nan wurin da ya ce iqra ma tayassara ma'aka min alquran, Fatiha ake nufi. Thumma rka, sannan kai ruku'i, hatta tatma'inna raki'an, haka natsu cikin ruku'in. Thumma rfa', sannan ka dago, hatta ta'tadila qa'iman, sai ka daidaito a tsaye. Thumma sujud, sai kai sajada, hatta tatma'inna sajidan, har sai ka natsu cikin sajada. Thumma rfa, sai ka dago, hatta tatma'inna jalisan, har sai ka natsu kana zaune. Waf'al dhalika fi salatika kulliha, kai hakan a cikin sallanka dukanta. Yana kun ga a nan ga babban abin da ke cikin wannan hadisin shine koyar da natsuwa a cikin sallah, tare da cewa da kai bayanin karatun Fatiha da dai sauran su kenan, amma babban abun shine tuma'nina, wanda rukuni ne babba a cikin sallah. Ana kuma da kwai bayanin tausasawa a cikin gyara mutum kuskuren shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi koma kai sallah domin kai baka yi ba. Kenan abu na farko malamai suka hidda cewa ababen da an ka ambata cikin wannan hadisin su ne rukunai na sallah. Kun ga kabbara, ga karatun Fatiha, ga ruku'i, ga dagwa daga ruku'i, ga sajada, ga zama da sauran. Suka ce wannan su ne rukunai. Kenan sai suka yi bayani kenan wasu abin da an ba ambata ba kenan kamar ba rukunai ba ne, bal ma yalla ba wajibi ba ne. Amma da kai abin da su an ambace su, irin ba wanda ba ambace su ba amma kuma su an san da su, irin sallamewa, kun ga ba ambace ta ba, amma sanannen lamari ne, wataƙila malamai suka ce shi ba ambace shi ba. Kenan tuma'anina wajibi ce, kuma a jero sauran hukunce-hukuncen sallah su zuwa tartibi shi ma wajibi ne. Sannan wanda ya zo yana yin sallah ba natsuwa, yana gaggawa, yana ɗaga, yana tashi, to bai yi sallah ba, bai yi ba. Ko da an gan shi ya zo ya duka ya tashi, to kamar bai yi ba ne ba. Dole kenan mutum ya gyara sallar shi, ya yi ibada irin wadda ke son a ba shi aljanna da ita. To yanzu idan ya zama mutum bai sani ba amma ya tabubbuga haka na to wannan kuma bai sani ba ne, tunda yanzu shi gaban Allah da ya zo ya sallah haka, manzo Allah bai ce mishi ba sallar ta jiya ka sake ta da ta shekaran jiya da ta bara, tunda shi haka yayi take ta yi. Saboda ko da haka wani na yin haka, haka ce mishi yanzu baka taɓa yin sallah ba kenan. A'a, yanzu dai da kai yi wa gaba ta yi ba, to sai ka gyara mishi ci gaba da gyara, in ya gyara sai ya gyara gaba, ta baya kuma daɗa shi kenan ta wuce.
باب القراءة في الصلاة. عن عبادة ابن الصامت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. عبادة بن الصامت رضي الله عنه كتشوى منزل الله صلاتي دائما شاء الله استبت عليه شنو لا صلاة باب صلى لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب، ga wanda bai karanta fatiha ba. Kenan fatihatul kitabi rukuni ce babba a cikin sallah, dole sai mutum ya karanta ta. Wannan saboda ita ce Ummul qur'ani, ita ce sunanta ma as-salat. Dan a hadisi manzo Allah ya mata suna da as-salah, qasamtu as-salata bayni wa bayna abdi nisfaini. Kenan wajibi ne a karanta ta. Sabanin Hanafiya su ganin cewa faqara ma tayassara ma'aka, ko mai karanta ma yayi, ba sai fatiha ba. Wanda ya bayi ta ba sallar shi ba ta yi ba. عن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في الركعتين الأوليين من صلاة الظهر بفاتحة الكتاب وسورتين، يطول في الأولى ويقصر في الثانية، يسمعنا الآية أحيانا. وكان يقرأ في العصر بفاتحة الكتاب وسورتين، يطول في الأولى ويقصر في الثانية. وفي الركعتين الأخريين بأم الكتاب، وكان يطول في الركعة الأولى في صلاة الصبح ويقصر في الثانية. Wannan yanayin karatun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah shine Abu Qatada al-Ansari yake rawaito mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya qara'u fi rak'atayn al-ulayn min adh-dhuhri bi fatiha kitab wa suratayn. Ya qara'u fi rak'atayn al-ulayn, yana karantawa a cikin raka'o'i biyu na farko min salati adh-dhuhri, na sallar adh-dhuhr, bi fatihatil kitabi, yana yin fatiha wa surataini, da sura biyu. Kenan fatiha raka'a ta farko da sura, kuma fatiha raka'a ta biyu da sura. Kenan fatiha da mata kaɗai ce, sai sura ta farko da sura ta biyu. Yutawwilu fil ula wa yuqassir fi thaniya, yana tsawaitawa a raka'a farko, yana takaitawa a cikin ta biyu. Kenan ta farko bata kai tsawon ta biyu ba. Yusmi'una al-ayata ahyanan, wani lokacin yana bayyana aya kawai, yana cikin karatu a asirce sai su ji ya ce ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Wa kana yaqra'u fil 'asr bi fatihatil kitabi wa suratayn. Ita ma la'asar ma yana yin fatiha da sura a raka'a biyu na farko, kowace raka'a fatiha da sura. Yutawwilu fil ula wa yuqassiru fil thaniya, yana tsawaitawa a cikin ta farko, yana kuma takaitawa a cikin ta biyu. Tsawaitawa nan ba irin tsawaita ta qiyam laili ba, amma dai raka'a ta farko ta yi raka'a ta biyu. Wa fi rak'atayn al-ukhrayn, a raka'a biyu kuma na ƙarshe, bi ummil kitabi kadai, shina karanta fatiha kadai. Wa kana yutawwilu fi rak'ati al-ula, kuma ya kasance a sallar asuba yana tsawaitawa a raka'a farko fi salati subhi, a sallar asuba, wa yuqassiru fi thaniya, yana ragewa a cikin raka'a ta biyu. Kenan ya ana nuna mi mutum ya karanta sura bayan fatiha a cikin raka'a biyu na farkon az-zuhur da kuma raka'a biyu na farkon mi la'asar. Wannan shine. Kuma raka'a na biyu mutum ya takaita a karanta fatiha kadai. Wannan kuma sanannen abu ne insha Allah ta'ala. Ana son kuma sallar mutum ta zama sarka ta farko ta ta biyu, sannan na biyu kuma dama duka fatiha ne, sai ya saita su. Kuma karatun sura a cikin da sura da fatiha duka karatun sallar asuba da azhar da al'asar dama shi asartawa ake yi, amma ya halatta wani lokacin mutum ya dan bayyana aya ɗai ko aya biyu. Wasu malamai sun tawilance cewa manzo Allah ya yi wannan ne lokacin da suke cikin tadabburin Qur'ani ba tare da manufa ya bayyana ba. Wannan kuma duka kamar yadda muka sani tawili ne, iyaka manzo Allah ya yi, to mu muna iya mu yi. Kenan kai ma wata ran kana karatu sai ka bayyana aya ɗaya, ba lahi ba ne ba, sai bayyana musu jarhamakallah. عن جبير بن مطعم رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في المغرب بالطور. جبير يتي يا جماعة الله صلى الله عليه وسلم ينا كرنت والطور وكتاب مسطور أسلم مغربه. كما ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yani abin da ya yawaita yi in ya karanta sura Yana karance ta dukanta a cikin raka'a guda. Kenan ya halatta mutum ya karanta irin wannan sha'anin. Sannan kuma mashru'i ne mutum ya bayyana sallah karatun sallar magariba, dan ya tsawaita wata rana magariba ba lahi ba ne ba, matuƙar ba zai wuce lokacin ta ba, dan lokacin ta gajere ne. عن البراء بن عازب رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في سفر فصلى العشاء الآخرة فقرأ في إحدى الركعتين بالتين والزيتون فما سمعت أحدا أحسن صوتا أو قراءة منه. براء بن عازب رضي الله عنه كتشيوا أنهما كتشيوا للي النبي صلى الله عليه وسلم كان في سفر يا كسن جسكين بلاغورو فصلى العشاء الآخرة سي صلى العشاء تقرشي الشاء كوي اتتشي نفي فقرأ في إحدى الركعتين سيكرنت ɗaya daga cikin raka'o'in wattini wa zaitun, ya karanta surat tin wa zaitun. Yace fa ma sami'tu ahadan ahsana sautan minhu aw qira'atan, ya ce ban taba jin wani wanda ya fi shi daɗin sauti ko kuma kyawun karatu kawai manzo Allah, ban taba ji ba, ban taba ji ba, kuma ba zai taba ji ba. Wannan kenan ya nuna cewa ya halatta irin karatu wannan surori, musamman ma cikin bulaguro, kaga ba san tsawaitawa, kenan mutum ya takaita irin su suratul tin wa zaitun, irin masu kama da suwar duha wanda suke daidai daidai, musamman cikin bulaguro, saboda mutum cikin bulaguro a rakawoyin ma an ce ya rage, kenan a karatu ma ya kamata ya takaita gashi dogon karatu. Kuma kenan gyara sauti a cikin sallah dan karatun alqur'ani sunna ne, mustahabbi ne. Na'am.
Inda ake asirta karatu in mutum ya mance ya bayyana nan ba sai an yi.
Eh, shi yanzu lamarin mantuwa in ya zama bayyanawar sunna ce dan ita ba su sa wani abu, to amma sababin na mantuwa fa, sababin na mantuwa kan shi, dan masu cewa irin kawai ruwan istiraha in ka mance ka zama ka zamna, dama kai ba ka zama sai ka zama ka zamna, to dama akwai zaman, to kai sujud ko ba za ka yi ba, to ai sababin akwai shi, shine mi mantuwar, duk da yake babu ƙarin aiki wanda yake cikin jinsin sallah, amma mantuwa kamar yadda mutum in ya shakku, yanzu in ya shakku shi ma kaga akwai sujudu sahawi, shine in mutum ya mance dama shi yanzu kamar da asalin bayyanawa da boyewa duka sunna ne, to sai a ce a lokacin da ka ɓoye wajen bayyana ko ka bayyana wajen ɓoye, to sajadan ma sunna ce, kenan gwargwadon hukuncin abin da ka yi ka bari hukuncin sajadarka a lokacin sajada ta sunna ba dole ba kenan. Ka gane ko gane ba gane ba? Ba gane duk ba gane ba. Ka gane ke? Ka gane ke? Kai ka gane? عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث رجلا على سرية فكان يقرأ لأصحابه في صلاتهم فيختم بقل هو الله أحد، فلما رجعوا ذكروا ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: سلوه لأي شيء يصنع ذلك، فسألوه فقال: لأنها صفة الرحمن عز وجل فأنا أحب أن أقرأها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أخبروه أن الله تعالى يحبه. وأنا حديث yana nuna halaccin gama sura biyu a raka'a ɗaya, wanda kuma a akwai hadisi ma na aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma wannan Aisha radiyallahu anha ta rawaito mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗora shugaba, ya aika wani mutum da ya ce sariya, tawagar yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tare da su. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika wata tawaga ta mayaƙan shi wanda shi bai tai ba, sai ya ɗora wani ba'atha rajulan, sai ya ɗora wani a matsayin shugaba gare su. Wannan mutumin fakana dama a ɗabi'a shugabanni suke jan sallah, jagorori na ƙasa ko na yanki ko na balaguro su ne a imma suke jan sallah, ko in ba su ja ba sai su wakilta wanda zai ja ya zama wakili na su sai ja mutane sallah. To shi wannan mutumin duk in ja sallah fakana yaqra'u li ashabihi fi salatihim, shi in yayi karatu cikin sallah, in yamma jama'a shi sallah a karatu, fa yakhtimu bi qul huwallahu ahad, sai yayi fatiha yayi sura sai ya cika da qul huwallahu ahad. Duk raka'ar da zai yi a bayyane in yayi fatiha da sura sai ya kara da mi qul huwallahu ahad. To falamma raja'u zakaru dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da sun ka dawo gida dama su abun ba su son haka dankin dan saboda sun ce mishi in yana ganin Qul huwallahu yake so, ya takaita mana ya karanta ta. In bata ishe shi ba kuma ya sake ta ya kama karatu dogo. In kuma su ba su san a haɗa biyun nan ba, ba su so. To da suka zo suna zuwa sai su ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sun ga annabi cewa ga abin da yake yi. Faqala, sai manzo Allah kamin shi hukunci sai ce saluhu li ayyi shay'in yasna'u dhalika, a tambaye shi dan wani abu yake yin haka, me yasa yake yin hakan? Fasaluhu faqala, da sun ga tambaye shi sai ya ce li'annaha sifatur rahmani, dan tana siffar Rahman, siffa Allah ce azza wa jal, fa ana uhibbu an aqra'aha, to ni ina so in karanta ta dan tana siffar Allah subhanahu wa ta'ala. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akhbiruhu anna Allah ta'ala yuhibbuhu, ku gaya mai cewa tun da yana son siffar Allah, to a gaya mai cewa Allah yana son shi. To ‘yan ƙara da ban ji labarin su ba ko yana son kai abin da ke jaya da mutum, kaji an ce wannan abu ya kai ya sa Allah na son shi, to bayan shi kuma Allah ke so, kai Allah na son ka, to wanga Allah na son shi, kana jaya da wanda Allah ke so, yana na aikin kai ma ka so a ce ma inda kai ne. Yanzu da zancen su sai bace, ba mu ji labarin su ba. Gana yana nuna cewa ya halatta mutum ya gama irin ƙananan surori mai a cikin raka'a guda. Shi wannan irin lamarin wannan aikin ba wai haɗa wata sura da ƙul huwallahu ne sa Allah so shi ba. Me yasa Allah so shi? Son siffar Allah ke. Kenan Allah shi na da siffofi da sunaye wannan sun ka dace da kamalar shi. Son su yana sa Allah ya so mutum, yana sa Allah ya ƙaunaci mutum. Kenan shine wannan. Kuma mu mun ɗauki hukuncin cewa halal ne mutum ya gama surori biyu. Sannan kuma suratul ikhlas tana bayyana siffar Allah subhanahu wataala. Dan asalinta kafirai suka ce wai kai Allah nan naka ba mu dangantaka shi dan wane Allahnka, dan wane baban wane. To sai ne Allah ce musu qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan shine dangantaka, Allah bai da wata dangantaka. Na'am.
Yanzu kana iya kawo siffa guda, in kawo siffa guda ba ƙarshen sura ba ne, sai ka kawo suratul Ikhlas.
Bai tabbata a sunna ba. To shi dai ba a bayyana cewa guntun sura ne yake ko wata sura yake, ba a bayyana wannan kin ba. Kuma asalin sunnar ba wai ya zama yin haka nan wani mustahabbi ba ne, gama qul huwallahu da sura yana nuna cewa da ya halatta, kuma ba sai qul huwallahu ko wace sura ce ya halatta.
Malam, yanzu misali in aka yi da sura, idan za a haɗa sura za a yi sa bismillah.
Ba a bayyana ta, amma ba a bayyana bismillah farkon Fatiha da farkon sura ba a bayyana ta. Sannan yana nuna cewa kenan wasu surorin sun yi wasu, saboda dama manzo Allah wannan hadisi ya bayyana cewa qul huwallahu ahad fa inna ta'dilu thuluth alquran, ta daidai da rabin ɗaya cikin uku na alqur'ani, ta daidai da ɗaya cikin uku na alqur'ani. Kuma sa'an nan mutum ana rubuta ladashi ne ko kuma yana samun kimar ayyukan alkhairi gwalgwadon niyyar shi. Kun ga ai a wata riwaya cewa ya hubbuka iyyaha adkhalaka aljanna, son da kake mata ma ya saka aljanna. Kenan ya zama niyyar mutum dan niyyar shi. Dan yanzu wannan inda ba dan wai yana son Allah ba ne da bai samu ga falallakin ba, son Allah ne ya ja mishi mi wannan falallar, Allah na son shi. Kenan da niyya ake auna ayyuka kamar da muka hadisin farko innamal a'malu binniyat. Sannan kuma ya kamata hayya wajiya in za a jagora ko shugaba ya zama ilimi, saboda shi zai jan mutane addini, shi zai jagoranci sun sallah. Kenan shi ya zama shi ma kamata ya zama wajen ilimin addini, shi ma ba baya ba. Kuma ya kamata idan wani saɓani ya faru tsakanin mutane su kai ƙara zuwa babban su. Kenan gar a bata lokaci ana ta cece ku ce. Kenan sai kaga sahabbai yanzu nan ga sun kai ƙara wajen wa? Wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan kana jagora ko babba ko uba an kai ma ƙara, kamin ka yanke hukunci ka tambaya. Dan manzon Allah kamin shi hukunci cewa mi saluhu li ayi shay'in yasna'u dhalika. Kenan tambaya da bincike shi da kyau kamin mutum ya yanke hukunci. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لمعاذ: فلولا صليت بسبح اسم ربك الأعلى والشمس وضحاها والليل إذا يغشى، فإنه يصلي وراءك الكبير والضعيف وذو الحاجة. وأن حديث أن جابر رضي الله عنه Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma Mu'adh: falawla sallaita bi sabbih isma rabbika al'ala, da ma a ce kayi sallah da sabbih isma rabbika al'ala da kuma washamsi wa duhaha da kuma wal laili idha yaghsha, saboda min fa innahu yusalli wara'aka, dan saboda wanda ke sallah bayan ka da kwai alkabiru tsoho, wa da'ifu da mai rauni, wa dhul haja da mai buƙata. Kenan in za ka sallah ka kula da waɗanda ke bayan ka, sai ka takaita. Domin Mu'adh ibn Jabal ya kasance yana sallah a Madina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya sallah isha'i, sai ya koma, jama'a shi suna jiran shi ya zo ya musu sallah. To in ya zo kuma sai ya kwaso bakara ya ce ya karanta musu. To daga nan suka kai ƙara cewa gashi abin da Mu'adh ke musu, sai manzon Allah ya hasala. Dan asali abin ma wani matashi shi yana da uzuri da ya shiga sallah ma da ya ja dogon karatu, sai ya ja ya wuce gefe kawai, ya ta ya sallah shi daban. Sai Mu'azu aka ce mishi, aka ce Mu'azu, to hawa ne ya jaye baya ya yi sallah shi kadai. Mu'azu ya ce haka yi, to munafiki ne, munafiki ne. A ana sallah ya jaye baya shi sallah shi kadai, munafiki ne. Sai shi ko mutane suka ce mawa ne Mu'azu ya ce kai munafiki ne. Sai je ga annabi, Mu'azu ya ce mishi munafiki. Ya ce ya an kai? Sai ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zo ne ya da uzurin shi, illa ko bai shi ke ko ya aka yi da dabbobin shi. Sai ya shiga sallah tare da Mu'az, ya ce to ni kuma ma da ya dogon sallah, ya ce sai na jaye gefe na yi sallata. Ya ce to da ka jaye gefe mi kake cewa? Ya ce to ni ban iya wannan gungunin naku da kai da Mu'az, gunguni karatu da yawa ce bai iya shi ba. To mi kai cikin sallah? Ya ce kawai ni cewa na yi Allah rabani da wuta sani aljanna. Ya je duka ya ruku'i shi, ya ruku'i, ya yi sallar shekara ta aikin gaban shi. Sai annabi ce to ai dama ni da Mu'azin gungunin da ka ga muna yi wutar ce muke tsoro, kuma aljanna ce dama muke so. Ya ce kai kuma Mu'az shi ne ce mashi fa halla sallaita, kana so ka zama fattan, kana so ka fitini mutane ne, ka sa su kasa yin ibada, ka zan ke musu sabbi da washamsi wannan. Sai ya musu wannan shawara. Mun ga hadisi can baya ko ayyukum salla bin nasi falyujiz ko falyukhaffif fa innahu yusalli wa man salla li nafsihi falyutawwil ma sha. Kenan ana nuna mana dai mizanin irin surorin da mutum zai dan karanta da ire-iren su ba tare da ya tsananta ba kuma ba tare da ya takaita ƙwarai ba. Kenan ya kamata mustahabbi ne ga liman ya kula da masu rauni. Ana son kuma hikima da taushin lamari wajen jagorori na jagororin mutane. Sannan kuma kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Mu'adh fa halla, halla ne ce ko laula, laula laula kamar abu ne na bijirowa ba tare da an tsananta mutum ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma shi na tausayawa ga masu rauni, bai ma wancan hada ba, ya ce dan mi ka jaye wakka, ya ba shi uzuri ma cewa mu ma wutar ce muke tsoro, aljanna ce kuma muke so. Ce ni ba ai gungunin ku ba, annabi da karɓi uzurin shi. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر رضي الله عنهما كانوا يفتتحون الصلاة بالحمد لله رب العالمين. وفي رواية: صليت مع أبي بكر وعمر وعثمان فلم أسمع أحدا منهم يقرأ بسم الله الرحمن الرحيم. ولمسلم: صليت خلف النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر وعثمان رضي الله عنهم فكانوا يستفتحون الصلاة بالحمد لله رب العالمين لا يذكرون بسم الله الرحمن الرحيم في أول قراءة ولا في آخرها. وأن حديث أنس رضي الله عنه tare da cewa tare da manzo Allah kaɗai ma shekara wajen 10 yi, kuma ya yi dogon rayuwa, dan sai bayan shekara 90 ta hijira ya rasu, 90 da wani abu. Ya yi sallah bayan manzo Allah tsawon wannan shekarun, ya yi bayan Abubakar, ya yi bayan Umar, ya yi bayan Usman, duka. Ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakarin da Umar radiyallahu anhuma kanu yaftatihuna salata, in za su buɗe karatunsu a cikin sallah suna buɗewa da mi alhamdulillahi rabbil alamin, da shi suke fara. Basmala kenan ba wai ya ce ba a karanta ta ba dai, ba a fara da ita a bayyane kenan, sai dai in a ɓoye ake yanta, a sautarce take kenan. Ko da wai an ce tana cikin Fatiha ko ba ta ciki, to ba dai a bayyana ta. Wannan ko mazhaba annabi da Abubakarin da Umar hadda ma.